Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya ta yi babban rashi na dattijo, attajiri, mai hangen nesa da zuciya mai tausayi, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Ya rasu yana da shekaru 94, wato dai an haife shi a ranar 19 ga watan Mayu na shekara ta 1931 a sanannen gidan attajirai na Alhassan Ɗantata da ke birnin Kano. Tun lokacin da ya fara samun kuɗin kansa, Aminu Ɗantata ya ci gaba da al'adu da kuma ɗabi'u irin na mahaifinsa, wato na ɗaukar nauyin hajji ga musulmi masu ƙaramin ƙarfi. Yana bayar da dabbobi a lokacin babbar sallah domin tallafa wa mabukata, kuma ya sanya dukkanin zuriyarsa har zuwa jikoki da su ci gaba da wannan aiki na alheri. Bayanai daga shafin Wikipedia sun ce tun yana saurayi a shekara ta 1948 ya shiga harkar kasuwanci a kamfanin mahaifinsa Alhassan Ɗantata and Sons a matsayin mai sayan amfanin gona. Daga nan ya tashi zuwa matsayin manaja na yankin Sokoto a shekara ta 1955, kafin ya zama mataimakin darakta a shekara ta 1958. Bayan rasuwar yayansa Ahmadu a shekara ta 1960, shi ne ya karɓi ragamar shugabancin kamfanin. A lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kai, Aminu Ɗantata ya riga ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa. Ya kafa kamfaninsa na gine-gine wanda ya samu kwangilar gina wani ɓangare na makarantar koyon tuƙin jirgin sama ta Zaria a shekara ta 1960. Ya kasance mamba a bankin bunƙasa masana'antu na Najeriya a wancan lokacin, wato Nigerian Industrial Development Bank, daga shekara ta 1964. A siyasance kuma ya riƙe muƙamin kwamishinan kasuwanci da tattalin arziki na jihar Kano daga shekara ta 1968 zuwa ta 1973, ƙarƙashin gwamna Audu Bako. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata bai tsaya akan kasuwanci kaɗai ba. Ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa Express Petroleum and Gas Company Limited, kuma daga cikin waɗanda suka bayar da gudunmuwar kafa Jaiz Bank, bankin musulunci na farko a Najeriya, kamar yadda shafin Wikipedia ya nunar. Kazalika ya ba da gudunmuwa sosai wajen kafa Kano State Foundation, wato gidauniyar da ke bayar da tallafin karatu da jari ga 'yan kasuwa ƙanana. Duk da dukiya da ɗaukakar da ya samu, Baba Aminu, kamar yadda mutane ke kiransa, ya fi son zaman lafiya da rayuwa mai nutsuwa. A cewar Dr. Munzali Ɗantata a cikin wata hira da jaridar Daily Trust a kwanakin baya, ya ce Baba Aminu Ɗantata ya rungumi ilimi da jin ƙai, ya sanya mu duka a makaranta tun muna yara, a makarantu mafiya inganci a ƙasar nan. Da fatar Allah ya gafarta masa. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.